يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون. هو يحيي ويميت وإليه ترجعون. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله له فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To a ci gaba dai da darussan da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Yunus, Suratu Yunus alaihi salam. A yau muna 3 ga watan Ramadan na hijirar shekara ta 1443 daga hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Wanda ya daidai da huɗu ko? Da 4 ga watan April a miladiya shekara ta 2022. Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, a jiya darasinmu da ya gabata mun tattauna akan inda Allah Ubangiji ya faɗi maganar cewa su waɗannan mutanen da ba su imani ba, da a ce za su samu duk abin da yake cikin duniya ya zama nasu ne, to da za su iya ba da shi fansa don ya ƙwace su daga azabar Allah. Shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa walau anna likulli nafsin zalamat ma fil ardi laftadat bihi wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab wa qudiya bainahum bil qisti wa hum la yuzlamun. Wato da a ce wacce take ran da ta zama ta yi zalunci, da zai zama abin da ke cikin ban ƙasa da duniya baki ɗaya ya zama nata ne, to da wallahi za ta iya ba da shi fansa. Amma kamar yadda muke magana, Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin Alkur'ani, innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Allah Ubangiji ya faɗi cewa da a ce abin da ya cika duniya ya zama nasu ne, duk da zinariya su ba da shi dan su ba da fansa a gare shi, wannan ba zai ƙwace su ba. Allah yana magana, fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkusu fil ard kadhalika yadribu Allahu al-amthala lil ladzina istajabu li rabbihim al-husna wal ladzina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bihi ulaika lahum su'ul hisab wa ma'awahum jahannam wa bi'sal mihad. Wannan ayar yana nuna cewa ko da za su tara abun da ke akwai na duniya su ba da shi fansa, Allah ba zai karɓi wannan fansar ba. Innal ladzina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim. Da za su ba da shi dan ya zama sun ba da fansa daga azabar lahira, azabar ranar tashi alkiyama, ba za a karɓa a wajensu ba. Akwai inda ya ce walau anna lil ladzina zalamu ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu laftadaw bihi min su'il azabi yawm al qiyamah wa badalahum min Allahi ma lam yakunu yahtasibun. Duk wannan abun Allah yana nuna mana idan mutum bai yi aikin kirki ba, ko da duniyan nan za a tara masa, to ba za ta iya fansassa daga wajen Allah ba. To kaga abun da ke akwai shine sai ce kuma wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab, sun ɓoye nadama. Wannan nadama din, kamar yadda Sheikh Islam radiyallahu anhu yana faɗa a cikin tafsir nasa, duk da ya nakalto shi ne daga tafsirin Ruhul Bayan, yana magana akan cewa ita nadama kashi huɗu ce. Akwai nadama ƙananan nadamomi, akwai kuma babban nadama, ita ce ta huɗu ɗin. Ƙananan nadamomi su ma wata tafi wata. Akwai nadamar wuni, akwai nadamar shekara, akwai nadamar tsawon rayuwa, akwai nadamar har abada. Ya ce to nadamar wuni, ya ce mutum ne zai yi tafiya ya yi sammako, sai aka ce masa kaɗan tsaya ka ci abinci mana, sai ce a'a, ai ba sai na ci abinci ba, ina sauri. To lokacin da zai nemi abinci ya rasa, to a wannan lokacin sai ya yi nadaman dama ya tsaya ya ci abincin nan. To wannan nadamar ƙaramar nadama ce, ta wuni guda ce. Akwai nadamar shekara, lokacin da damuna take shirin faɗuwa, kowa yana ƙoƙarin gyara gonakinsa, ya gyara gona, ya gyara, kai ka ƙi, ba kai noma ba kai shuka ba. To idan ka bari wannan lokacin ya wuce, to in ba sa ba har shekara ta zagayo kana nadama na wannan abin da baka yi ba. Kaga wannan kuma nadamar shekara kenan. Sai ce akwai kuma nadama ta rayuwa, tsawon rayuwar mutum. Shine mutum ne zai yi aure, sai ya auri macen da take macen banza, macen da bata dace da ya zauna tare da ita ba. To in ba sa'a ya ci ba, har rayuwarsa, iya rayuwarsa yana nadama na wannan auren da ya yi. Ya ce to sai kuma nadamar har abada ta dindindin, ita ce mutum ya aikata aikin banza ya koma lahira ya nemi a wannan lokacin ne to zai ga nadama ta same shi, amma kuma ba makawa, ba yanda za a yi ba. Hatta iza jaa ahaduhumul mautu qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Saboda haka wannan nadamar ta har abada ce. To irin wannan nadamar ce Allah subhanahu wataala ya ba mu labarinta, wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab, yayin da suka ga wannan azaba, to a nan ne suka ɓoye nadama.
Wato wannan kamar yadda na ce mana jiya, wasu ma malamai sun ce a'a, ai asarrun nadamata ɗin nan ma saboda tsabar ɓoye tan da ake yi har sai da malamih ɗin nadamar ya bayyana a fili a wajensu, kamar yadda Almubarrid yake magana akai. Yayin da wasu malamai suka ce ai tu'raful ashiya'u bi adadiha, ana gane abubuwa ne da kishiyoyinta. Da aka ce sun ɓoye nadama, kenan nadamar ce har ta bayyana, har ta kai ga ta fito fili a haka. So amma sun ɓoye nadama, sun yi da na sani da suka ga azaba, suka gane cewa yanzu dai kuma ba makawa, azaban nan ta faru a gare su. Allah Ubangiji ya gaya mana a wata ayar yana cewa wa asarrun nadamata lamma ra'awul azab wa ja'alna al-aghlala fi a'naqi alladhina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'malun. Mun sanya kukumi a waɗannan wuyayen waɗannan mutanen. To kuma me za a musu in ba abin da suka aikata ba? Ai an saka musu ne da abin da suka kasance sun aikata. To Allah Ubangiji bayan ya gaya mana wannan abun, to kuma sai ya komar da mu zuwa ga kaɗaituwar Allah da ikonsa da iyawarsa da gwanintarsa, na cewa lalle shi fa Allah Ubangiji mai iko ne akan komai, kuma duk abin da aka gani nashi ne. Shine inda yanzu ya ja mana ala inna lillahi ma fis samawati wal ard ala inna wa'dallahi haqq walakinna aktharahum la ya'lamun. Ala, ku ji dai, inna lillahi ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa dukkaninsu na Allah ne. Shi yasa malaman tafsir suke cewa mulkan wa khalqan wa abidan, mulkin da halittar da kuma bayin. Kullum ina gaya mana, nakan ce wato yanda zaka gane wannan abun yanda yake, idan yanzu aka ce wannan kamarar ta Malam Muhammadu ce, to ba shi ya yi ta ba, amma tasa ce. Saboda haka kafin ta zama tasa ɗin, sai da aka samu wanda ya ƙirƙira ta, wato fikirar ita kanta idea ɗin, akwai wanda ya ƙirƙiro idea ɗin a yi ta. Ba mamaki watakila ba shi zai ƙera ta ba, akwai wanda zai mai da ita kuma waƙi'iyan a halin ta bayyana ga ta yadda take. Shi zai mai da wannan tunanin zuwa ga fili, zuwa ga zahiri. Shi ma wannan yana nan zai yi da'awar tasa ce. Sannan kamfanin da zai kera ɗin, idan ya kera, waɗanda za su zo su saya, shi yana ganin nasa ne, wanda suka saya har ya rubuta sunansa a jiki. Wanda suka saya suna da'awar nasu ne, wanda suka sa a shago. Kai da za ka je ka siyo, kai ma kana da'awar naka ne. Sannan tukuna in ka zo ka siyo ya zama naka ɗin. So shi Allah subhanahu wata'ala, wato fikirar ma da ma tasa ce, shi ya ƙirƙiri abun, ba wanda ya riga shi ƙirƙira, kuma shi ya gina abun, ya yi shi, ya ƙirƙire shi, ya ƙage shi, ya aiwatar da shi, kuma da ya yi shi ya zauna yanzu a hakan ma nasa ne. Kamar yadda nake gaya mana, idan za a gina masallacin nan, filin na mai shi ne. Injiniya zai zo ya duba, ya zana yadda za a yi, ko architect ya ce ga abin da za a zana, ga yadda masallacin zai kasance. Shi ma wannan zai yi nasa. Mai filin nasa watakila shi ba shi ne zai yi wannan ba. Sannan a kirawo magina, a ba su wannan abun, su kuma su zo su kirawo a leburori su ce musu ga yanda za ku yi. Shi kuma injiniya yana kewayewa yana dubawa ya ga ana yin yanda ya dace daga cikin wannan abun. Sannan daga nan wajen za a samu maginin, a samu masu kawowa siminti, a tafi wajen mai simintin a gaya aka sarrafa shi, a samu yashi, a samu mai kawowa yashin, a samu ruwa, a samu mai kawowa ruwan, a samu katako, a samu tsakuwa, a samu ita kanta ƙasa ɗin. Duk waɗannan abubuwan sai an samu su diga su me, duk sai an harhaɗa sannan a taho a yi wannan akai. Mai gida yana can yana cewa nasa ne, amma bai san ya ake yi ana wannan abun ba. To shi Allah subhanahu wataala shi ya ƙirƙiri fikirar, shi ne filin nasa ne, ginin nasa ne, ba wani lebura, ba wani magini, ba wani burkila, ba wani injiniya, ba wani mai zane, ba wani mai kawowa ruwa, ba kowa, ba komai, shi kadai ne yake yin wannan abun nasa, ba kuma wanda ya kama masa a cikin wannan abun. To shine ya ce ala inna lillahi ma fis samawati wal ard, abin da ke cikin sammai da ƙasa baki ɗaya na Allah ne, mulkan wa khalqan wa abidan. Ala inna wa'dallahi haqq, ku sani cewa fa alkawarin Allah gaskiya ne. Wannan alkawari din na cewa lalle zai yi musu azaba, ko kuwa wannan azabar da ya alkawarin zai ba su, to lalle fa hakika gaskiya ce. Ko ka ce a'a, dukkanin abun da Allah ya yi alkawari da shi Domin mafi yawa Alkur'ani idan ya zo zai magana akan alkawari, sai muka koma baya da inda Allah subhanahu wataala yake cewa wa yaquluna mata hazal wa'du in kuntum sadiqin. Alkawarin da kuke cewa za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, za a yi mana kaza, yaushe ne za a yi wannan alkawarin? To tunda Allah ya faɗi haka, to sai ce to kuma yanzu ku sani ala inna wa'dallahi haqqun, wannan alkawarin na Allah gaskiya ne, walakin na aktharahum la ya'lamun, sai dai mai mafi yawan su ba su gane ba, ko kuwa ba su san cewa lalle alkawarin Allah ba zai canza ba, ba zai kuma tashi ba. Kamar yadda ya faɗa, wa yastanbi'unaka haqqun huwa qul i wa rabbi innahu la haqq wa ma antum bimu'jizin. To kamar yadda aka yi takidi akan wannan abun, aka yi rantsuwa, aka ba da amsa, aka yi taukidi, aka kawo jumla ismiya a wannan wajen, duk yana nuni akan cewa alkawarin Allah gaskiya ne kuma ba zai canza ba. Dama Allah subhanahu wataala inna Allah la yukhliful mi'ad, baya saba alkawari. Dan haka za su ga wannan abun da aka yi musu alkawari din. Na'am. Huwa yuhyi.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Na'am. Huwa yuhyi wa yumit. Shi Allah madaukakin sarki ɗin nan shine yuhyi, shi yake rayatawa, wa yumitu kuma shine yake kashewa, wa ilaihi turja'un, kuma gare shi ne za a maida ku. Dama Allah Ubangiji ya faɗa ya ce lahu mulku samawati wal ardi yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mulkin sammai da ƙasa baki ɗaya nasa ne, shi yake rayawa kuma shine yake kashewa. Wato shine yake halittar rayuwa ya sanya ta a cikin wanda ya rubuta rayuwa a gare shi, kuma shine ya halicci mutuwa ya sanya ta a cikin wanda ya hukunta mutuwa a gare shi. Kuma idan ajali ya zo, kamar yadda ya faɗa a baya, iza jaa ajaluhum fala yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun. Idan ajali ya zo ba za su jinkirta ba kuma ba za su yi rigaye gare shi ba ko da na sa'a ɗaya. Haka yayi maganan walan yu'akhkhira Allahu nafsan iza jaa ajaluha. Waɗannan abubuwan duk yana nufin babu yanda za a yi a kuskure ma wannan abun. To amma Allah shine mai rayawa, shine kuma mai kashewa, kuma gare shi ne za a mayar da ku baki ɗaya. Wannan aya wa ilaihi turja'un, haka baki ɗayan ƙurra suka karanta. Amma akwai wani ƙari da ake ce masa Yaqubul Hadrami. Yaqubul Hadrami a cikin Qurra'ul Ashr shi sai ce wa ilaihi tarji'un, ba turja'un ba, wa ilaihi tarji'un, gare shi ne za ku koma ku ɗin. Kaga bil bina'i lil fa'il kenan, gare shi ne za ku koma. Ya ce wa ilaihi turja'un kuma to gare shi ne za a mayar da ku, an yi bina'ul lil maf'ul kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya gaya mana gare shi ne baki ɗaya za a komar da mu a waɗanda aka yi wannan magana a kansa, ko a bisa ga wancan siyaƙin na wa ilaihi tarji'un, gare shi ne kuma za ku koma. Kowane kuma ya ba da ma'ana. Na'am.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. A wannan aya Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Mafiya yawa malaman tafsir sukan ce duk in ka ji an ce ya ayyuhan nasu, to mafi yawa za ka samu ana magana da 'yan Makka ne. Shi ya sa ma surorin da suka zo a cikin Makka su suka fi zuwa da ya ayyuhan nasu. Amma dai wannan dabara ce ta 'yan adam. Amma ijazi na Alkur'ani, Suratul Baqara akwai ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, kuma madaniya ce. To wannan dai abin da dai mafi yawa abin da yake zuwa a cikin Alkur'ani, idan aka ji ya ayyuhan nasu, to zaka samu ana magana ne da 'yan Makka, ko da surar madaniyar ce. Ko ka ce ya ayyuhan nasu ana magana da duk mutane, amma ba tare da an keɓance muminai ba kaɗai. Wato kenan in an ce ya ayyuhan nasu, muminan sun shiga ciki, kamar yadda in aka ce ya ayyuhan lazina amanu ana nufin mutane ne, amma sai aka yi ikhtisas, aka yi taksisi na su masu imani kaɗai. Kamar an ce ya ayyuhan nasu, Kaga ai Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, hakika wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Sai ce wa shifa'un lima fis suduri, da kuma warkewa ga abin da ke cikin kiraza, abin da ke cikin zukata. Sai ce wa hudan, da shiriya, wa rahmatun, da rahama, amma sai ce me? Lil mu'minin, ga masu imani. Kaga kenan Alqur'ani yana wa'astar kowa da kowa, da mumini da wanda ba mumini ba. Saboda haka ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku. Wannan wa'azin shine abin da ya zo a cikin Alkur'ani. Kamar yadda ake magana, ana cewa shi wa'azi a asali abin da ake nufi da shi shine wato magana tare da tunatarwa akan ƙarshen yadda lamari zai kasance. Saboda haka hanyar da za a bi a tunatar da kai ƙarshen yadda abu zai kasance ɗayan biyu ce, ko dai a maka targhibi ko a maka tarhibi. Wato ko a kwaɗaitar da kai cewa ƙarshen al'amarin nan fa akwai wani abu wanda ya kamata a yi kwaɗayinsa, akwai lada mai yawa, akwai aljanna, a aljannan nan akwai ƙoramu na kwarinya ƙarƙashinta, akwai gidaje, akwai mata, akwai abinci, akwai wa fiha ma tashtahihi al-anfus wa talazzul a'yun, kuma sannan in an shiga ba a fita, wa antum fiha khalidun. Wannan abun duka baki ɗaya ana yi maka ne wajen kwaɗaitarwa, shi ma dukkaninsa salo ne na wa'azi. Akwai kuma ɗaya ɓangaren na tarhib, tsawatarwa. A ce ƙarshen al'amarin nan in an ƙi, aka ce a yi kaza aka ƙi, to abin da zai biyo baya shine akwai tsawatarwa. Me tsawatar wannan? Wuta ce. Me a wutan nan? Akwai abu kaza, akwai abu kaza, akwai abu kaza. Shi ma Alqur'ani ya ba fi samumin wa hamim wa zillin min yahmum la baridin wala karim. Akwai wasu wala ta'amun illa min ghislin la yakuluhu illa al-khati'un. Akwai su alaiha 19. Dukkanin waɗannan ana magana akan maganar wuta ɗin. Akwai inda Allah subhanahu wata'ala ya magana akan cewa idan ya jefa su wutar, kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Duk lokacin da ya zamanto fatar su ta soye ta narke, sai mu canza musu wata fatar dan su kwankwaɗi azaba. Ana cewa a cikin awa ɗaya sai a canza musu kalar halitta ya fi sau kaza, wasu na cewa har sau 70 ko fiye da haka. Da an sa ta cinye a canza, Allah ba zai gaji ba. To wannan abubuwan in sun haɗu, in na kwaɗaitarwa ne don ka kwaɗaitu zuwa ga abun, ya zama wa'azi. In na tsawatarwa ne don ka tsawatu ka bar abun, shi ma ya zama wa'azi. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga Ubangijinku, wa shifa'un lima fis suduri, da kuma waraka na abun da ke cikin kiraza na cututtuka, wa hudan, kuma shiriya, wa rahmatun, kuma rahama lil mu'minin, ga mu'minai. Wannan an ce dukkaninsa Alqur'ani ake nufi. Alqur'ani shine mau'izatun min rabbikum, shine shifa'un lima fis suduri, shine hudan, shine rahmatun lil mu'minin. Duk Alqur'ani shine, wato kawai ana jejjerawa ne. Kamar inda Sheikh Lislam ya cewa ila rahmatillahi siraji Muhammadin ila khairi ja'il lil baraya mukhallisi. Ai duk manzon Allah ake nufi, ai shine rahmatullahi, shine as-siraj, shine Muhammad, shine ila khairi ja'il lil baraya, shine mukhallis ne. So amma sai aka koro waɗannan abubuwan. So wannan abin da wannan yake nufi, wa'azi ne ya zo muku daga Ubangijinku, Alqur'ani din shi ake nufi. Wannan aya, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum, ja'atkum ɗin nan haka qurra'u mafi yawansu haka suka karanta shi. Amma Hamzatu Zayyat ya karanta shi da imala mahdha, tsantsar imala yayi, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haka yake karanta shi. Haka Ibnu Zakwan a cikin masu riwaya daga Ibnu Amir, Hisham da Ibnu Zakwan, to Ibnu Zakwan haka yake karanta shi ba, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Haka Khalaf na goma al-ashir shi ma yana cewa qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum. Sauran qurra'u baki ɗaya suna cewa qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifa'un, waraka lima fi suduri, da abin da yake cikin kiraza, wa hudan, shiriya, wa rahmatur rahma lil mu'minina, ga mu'minai. Wannan shine maganar a Al-Hafiz. In na ce Alhafiz, mafi yawa na fi cewa Ibnu Hajar ne yake magana a kansa. To shi kansa ya yi magana a kai, Akwai Abu Shaykh, akwai Ibnu Abi Shayba, akwai Baihaqi a Shu'abul Iman, Baihaqi a Shu'abul Iman, akwai Baihaqi a Dalailun Nubuwa, akwai Baihaqi a Sunanul Kubra, amma Baihaqi a Shu'abul Iman. Akwai Ibnu al-Anbari, akwai Ibnu Jarir at-Tabari, akwai Ibnu Abi Hatim, akwai Ibnu al-Munzir, akwai Abu Nu'aym, shi kuma amma a cikin Hilyatul Awliya. Duk suna riwaya da isnadin su baki ɗaya. Wannan isnadin nasu yana komawa ne zuwa ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, yana magana akan cewa wannan aya, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, duka ana nufin alqur'ani ne. Haka nan kuma Baihaqi yana riwaya daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana cewa wani mutum ya zo wajensa sai yake cewa ni akwai dan uwana bashi da lafiya, amma da aka tashi sifanta masa magani sai aka ce a cikin maganin za a zuba giya. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce subhanallah, ya ce ya za a yi ya zama rijis, ya zama akwai shifa a cikinsa? Ya ce alkur'ani gashi nan ya ishe ka, domin nassin alkur'ani ya faɗa ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Saboda haka alkur'ani warkewa ne a ciki. Kaga wannan kenan. Akwai riwayan da aka yi daga Anas bin Malik, ita ma na magana cewa alkur'ani shifa'un ne lima fi sudur. Akwai riwayan da aka yi daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, shi ma ya ce alkur'ani shine shifa'un lima fi sudur. Akwai wata riwayan da aka yi daga Ubay ibn Ka'ab wanda ya ce ita kuma abin da ake nufi shifa'un lima fi suduri alkur'ani ne wanda a cikinsa warkewa ne ga abin da yake cikin kiraza. Amma an zo an tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya tambayi manzan Allah ya ce masa ya Rasulullah, ni ina jin wani irin raɗaɗi a makogorona. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa ikra'il Qur'an, ka karanta alqur'ani mana. Akwai wanda ya zo ya ce yana jin wani nauyi a zuciyarsa, shi ma manzan Allah abin da ya ce masa ya ce ka karanta alqur'ani mana. Saboda haka alqur'ani shine shifa'un lima fis sudur. Akwai riwayan da aka yi daga Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wanda Ibnu Jarir at-Tabari da Ibnu al-Munzir sun kawo ta, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana alqur'ani ya kawo mana warkewa guda biyu, duk alqur'ani ne ya ba mu labarinta. Shi kansa alqur'ani din, shi kansa alqur'ani da kuma labari akan maganar zuma. Yace kaga alqur'ani a nan Allah Ubangiji ya gaya mana ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri. Yace haka kuma alqur'ani shi ya ba mu labarin zuma, inda yake cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnas. A cikinsa akwai warkewa ga mutane. Saboda haka sai ce to idan mutum abu ya dame shi ya karanta alkur'ani kuma ya sha zuma akan wannan abun. Kuma shi alkur'ani Allah ya gaya mana dama ya ce wa nunazzilu min alkur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun saukar daga cikin alkur'ani abunda cikinsa warkewa ne kuma rahama ne ga muminai. Don haka ashe alkur'ani waraka ne. Baihaqi yana riwaya daga wani mutum da ake ce masa Talhat ibn Musarrif, ya ce na samu labari ana cewa duk inda marar lafiya yake in aka karanta masa alkur'ani yana samun sauƙi. Wata rana sai na shiga duba wani mutum da ake ce masa Haithama. Wannan Haithama din sai na je na tarar da shi bashi da lafiya, amma kullum zan je na duba shi. Rannan sai na je na same shi a zaune, hankalinsa ya dawo jikinsa, yana cikin hayyacinsa. Sai nake ce masa a ya aka yi yau kuma na ganka a jikin naka ya yi kyau sosai? Sai ce a baka san cewa in an karanta alkur'ani a wajen marar lafiya ba yana samun lafiya, yana samun sauƙi? Ya ce haka ne ko? Ya ce ƙwarai ko. Ya ce to ɗazu aka zo aka karanta alkur'ani a wajena. Saboda haka idan za a karanta alkur'ani lalle sai an samu waraka. Kuma sai aka ce da aka ce shifa'un lima fis suduri, wato duk wata cutar da ta ta'allaka kan zuciya in ana karanta alkur'ani to sai ya tumbuke ta, ya cire ta. Shi yasa zaka ga alkur'ani ai kaga shi yake zama waraka ga zuciya da ta zama ta munafurci.
Mutumin da yake munafiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana hatta mutumin da yake munafiki ne in yana karanta Alkur'ani an bar masa wannan ƙanshin, ɗanɗano ne aka cire aka bar masa, babu ɗanɗano ne, babu zaki. Amma abin da ke akwai a ciki, in dai mutum yana karatun Alkur'ani sai Alkur'ani ya yi tasiri a tare da shi. Saboda haka idan mutum yana da matsala ta rashin lafiyar munafurci, Alkur'ani zai magance ta, kamar yadda ya magance matsalar kafirci. Haka abin yake, shi ma haka zai magance matsala na hasada. Idan mutum yana yawan karatun Alkur'ani, hasada ba ta zauna a ransa ba. Haka nan kwafe da ganin ƙyashi da gunewa, haka girman kai, haka riya, haka ujbu, ganin kai. Wannan abun duk idan ana karatun Alkur'ani sai ya tuttumbike waɗannan cutukan, saboda shifa'ul lima fi suduri. Idan kana karanta Alkur'ani kuma waɗannan abubuwan suka saura a tare da kai, to zuciyarka ta yi ƙarya ne, Allah ya yi gaskiya. Dan tun da ya ce wa shifa'ul lima fi suduri kan sai akai kuma nan kuma nasa ne dan ruwansa, wa shifa'ul lima fi sudur. To Alkur'ani kenan, wa hudan, kuma shi shiriya ne, wa rahmatun, kuma rahama ne, lil mu'minin, ga mutanen da suka zama masu imani. Kenan wannan ayar in mun kalle ta za mu ga cewa ta fara tana magana da kowa da kowa. Ya ayyuhan nasu, mutane, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, wa'azi ta zo muku daga Ubangijinku. Shine aka ce wannan wa'azin Alkur'ani ne, amma wa'azin nan yana warkarwa abin da ke cikin zuciya, kuma rahama ne, amma rahaman nan ga muminai ne kadai. Amma wa'azi ne ga kowa, da mumini da kafiri da munafiki da ɗan iska da mutumin kirki da kowa da kowa, da azzalimi da wanda ba azzalimi ba, Alkur'ani yana wa'azi gare shi. Amma warkewa da rahama wannan kuma ta muminai ce kadai. Saboda haka Allah ya sa muna daga cikin wanda Alkur'ani zai warkar, Allah ya sa kuma ya zama muna daga cikin wanda za su yi la'akari da wannan rahama din. Qul bi fadlillahi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Qul, ka gaya musu ya sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace qul, ka gaya musu ya manzan Allah, bi fadlillahi, da fadlar Allah, wa bi rahmatihi, da kuma rahamarsa, fa bi zalika, to da wannan abun. An ce zalika, ita Larabawa suna amfani da ita ga abu ɗaya, suna amfani da ita ga jam'i, suna amfani da ita ga biyu. Saboda haka da misali da sai a ce da a ce wani labarin ne ba na gwanin magana ba Allah, ba da ba Alkur'ani ne yake magana ba, da ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi, sai a ce fa bi zalikuma falyafrahu. Amma saboda shi gwaninta, wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha, wa ya kai shi iya magana, wa ya kai shi gaskiyar magana? Babu wanda ya kai shi. To shi sai aka ce fa bi zalika. Da in an ce zalika ana nufin abu da yawa, ana nufin abu biyu, ana nufin abu ɗaya, ana nufin namiji, ana nufin ta mace, duk zalika za ta yi amfani da shi. Haka yake a Larabci. Fa bi zalika, da wannan abun da aka baku, falyafrahu, to su farin ciki, huwa khairun mimma yajma'un, shine yafi daga dukkanin abun da za su tara. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu, haka mafi yawan qurra'u suka karanta. Amma Ruwais, akwai Ruwais, Rauhu da Ruwais cikin masu ruwaya daga Yaqub. To shi Ruwais din sai ce fa bizalika faltafrahu, faltafrahu. Za mu je idan za mu je kan maganar a kansa. Faltafrahu ita ma akwai riwayar da ta nuna an karanta shi da haka, shi haka ya karanta shi faltafrahu. Akwai riwayan da bai haƙe daga Ubayy ibn Ka'ab radiyallahu anhu ya karanta shi da qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'un. Yayin da tajma'un din kuma akwai shi a cikin sab'iyya, akwai shi inda yake cewa huwa khairun, shi yafi alkhairi, mimma tajma'un, daga abunda kuke tarawa. Shine inda Ash-Shatibi yake cewa walakin khafifun warfa'in nasa anhuma wa khataba fiha yajma'una lahu mula, lahu mula, lamun din na Hisham ne, Mu ɗin kuma na Ibnu Zakwan ne. Suwaye waɗanda suka yi riwaya daga suwaye wanda suka yi riwaya daga wajensa da Hisham da Ibnu Zakwan? Shine daga Ibnu Amir. Saboda haka Ibnu Amir yana karanta shi ne da falyafrahu huwa khairun mimma tajma'un, haka yake karanta shi. Yayin da wancan Ruwais ɗin daga riwayan da aka yi daga Yaqubul Hadrami, shi kuma abin da yake cewa fabizalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'un. Akwai riwaya shaziya da aka yi daga Alhassanul Basri, shi kuma yana karanta shi fabizalika fal yafrahu a faltafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga muna da nawa? Akwai faltafrahu huwa khairun mimma tajma'un, akwai falyafrahu huwa khairun mimma tajma'un, akwai falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un wanda aka fi yawa, akwai kuma faltafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Kaga wannan duka baki ɗaya an lura da su. To waɗannan dukkanin su an karanta su da haka. Akwai riwayan da Baihaqi yake yi daga Abdullahi bin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Irin wannan riwayar tasa Ibn al-Munzir, Ibn Abi Hatim, da shi Baihaqi din da muka yi magana a cikinsa, da Ibn al-Anbari a cikin al-Masahif nasa, da Imamu Ahmad ma bin Hanbal a Musnad, dukkaninsu suna riwaya daga Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mun, Allah ya umarce ni na karanta Alqur'ani a kanka. Inna Allah amarani an aqra'a alayka alqur'an. Allah ya umarce ni na karanta Alqur'ani a kanka, in ji Sayyidina Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Wa aqra'uhum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab. Shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa wannan magana. Yace asammani laka ya Rasulullah? Yace Allah din shi ya ambace ni gare ka ya manzon Allah, ya ce Ubayyu dan Ka'ab. Yace ƙwarai kuwa. Ya ji daɗi ya murna. Sai mai riwayan hadisi yake cewa a farihta bi zalika akramakallah, kai farin ciki ne da haka? Yace a yau ta yaya ba zan yi farin ciki ba, gashi Allah subhanahu wata'ala ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma tajma'un. Fa qara'aha bitta'i, sai karanta ta da ta. Saboda haka ko da wannan abun gashi wannan, amma dai ta ɗin nan still kaga akwai magana a kanta. Haka akwai riwayan da aka yi a wajensa wanda Ibnu Murdawaihi ya yi riwaya daga wajensa da shi da Abu Shaykh, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hadhihi al-aya faqala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika faltafrahu huwa khairun mimma tajma'un. Haka Ubay ibn Ka'ab ya faɗa. Yace manzon Allah ya karantar da ni wannan ayar baki na da nasa, amma abin da ya faɗa da fadalan Allah da rahama idan ya baku ku yi farin ciki, wannan shine yafi daga dukkanin abin da za ku tara. Bitta'i, haka ya kawo mana akai. To yanzu tunda mun gama mun yi magana akan waɗannan kira'at din, sai mu dawo menene fadlullahi, menene rahmatuhu, me fadala, me rahamar. To a nan wajen, to a nan ne fa aka samu riwayoyi da yawa. Akwai riwayoyi da yawa, musamman mu ɗauki riwayin Ibnu Abi Hatim, Ibnu al-Munzir, Ibnu Abi Shaiba, Ibnu Murdawaihi, Ibnu Jarir at-Tabari. Waɗannan dukkaninsu suna yin riwaya da isnadinsu zuwa ga Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu anhuma, abinda yake cewa fadlullahi alquran wa rahmatuhu an ja'alakum min ahlihi. Fadalan Allah alqur'ani, rahamarsa kuma da ya sanya ku cikin mutanen alqur'ani. Akwai riwayan da aka yi shi ta wannan hanyar zuwa ga Abdullahi bin Abbas din, yace fadalar Allah alqur'ani, rahamarsa musulunci. Akwai riwayar da aka yi daga Anas bin Malik, yace fadalan Allah musulunci, rahamar Allah alqur'ani. Kaga shi kuma wannan. Akwai irin wannan riwayar da aka yi daga Abdullahi bin Mas'ud da Abu Sa'id al-Khudri da Anas bin Malik da shi Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ɗin nan, dukkaninsu koko radiyallahu anhum baki ɗayansu, dukkanin suna magana akan cewa fadalan Allah imani, rahamar Allah alqur'ani. Akwai kuma riwayar da aka yi daga Jabir bin Abdullahi wanda ya ce Fadalar Allah baki ɗaya duk abin da za a ce wa fadala ɗin da shi ake, rahamar Allah kuma duk abin da za a ce wa rahama ɗin da shi ake. Akwai riwayan da aka yi daga Imamu Mujahid cikin tabi'ai, shi abin da ya ce sai ce tunda Allah Ubangiji ya ce mana ya ayyuhan nasu qad ja'akum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, wannan menene? Rahama ne kuma fadala ne. Yace dan haka duka alqur'ani ake nufi, fadlullahi wa rahmati din duk alqur'ani ne. To amma Abu Shaykh a riwayansa da yayi kuma daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma sai ya ce fadalar Allah alkur'ani, rahamar Allah kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan za a ce za mu ɗauki cewa rahamar Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to sai mu ce to sai mu kutsa a alkur'ani mu gani. Farkon abin da ke akwai Allah subhanahu wataala suratul anbiya sai Allah ya ce me? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Saboda haka kaga nassi na alkur'ani ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne shi ga talikai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufun rahim. Akwai rahimun da ya isa yayi rahama in babu rahama a tare da shi? Saboda haka shi haka ne. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a hadisin da Ad-Darimi yake riwaya, da At-Tabarani, da Baihaqi a Shu'abul Iman, da Ibn Manda, da wannan Abu Nu'aym al-Asbahani a Hilyatul Awliya, dukkaninsu suna riwaya da isnadin zuwa ga Abu Huraira radiyallahu anhu, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ya ayyuhan nasu innama ana rahmatun muhda, ni rahama ce wacce aka baku kyauta. Akwai inda yake cewa ana rahmatul muhda, ni ne rahamar da aka baku kyauta ba tare da kun nema ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahama ne ga talikai, rahama ne ga muminai, rahama ne ga kafirai, rahama ne ga munafukai, rahama ne ga dabbobi, rahama ne ga ƙwari, rahama ne ga tsuntsaye, rahama ne ga yara, rahama ne ga mata, rahama ne ga baƙi, rahama ne ga 'yan gari, rahama ne ga tsofi, rahama ne ga bishiyoyi, rahama ne ga ciyawu, rahama ne ga tafkuna. Duk in kana karaɗe sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ga akwai mauqif din da aka yi akan wannan abun. Ya zo wucewa ya ga waɗansu mutane suna tsaye akan dawakansu suna hira. Ya ce kai mutane ku tausasa musu waɗannan abun, ba an halicce su ba ne don su zama kujerunku, in za ku sauka ku sauka, in kuma tafiya za ku ci gaba da tafiya, kar ku tsaya a kansu kuna hira. Ya ga an sa wa gidan tururuwa wuta, ya ce la yu'azzibu bin nari illa rabbun nar, ba mai azabtarwa da wuta sai ubangijin wuta, ba a yi ku yi haka. Za a yanka dabba, ya ce inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in fa iza zabahatum fa asinu zibha wa iza qataltum fa asinu alqitla wa liyuhidda ahadukum shafratahu wa liyurih dhabihatahu. Idan za ku yanka ma ku wasa wukar ku dan abin da za ku yanka din ya huta, ku yi sauri a yanka shi da wuri. An ɗauke wa a tsuntsuwa ‘ya'yanta, ya sa a mayar mata ba don komai ba saboda tausayi. Akwai riwayan hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim yake riwaya, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idza salla ahadukum bin nasi aw lin nasi falyukhaffif fa inna fihim as-saghira wal kabira wal faqir was saqim wal marid wa zal haja fa idza salla li nafsihi falyutawwil ma sha. A cikin wannan mutum idan zai yi sallah ga mutane to ya sassauta, cikinsu akwai mai rauni, akwai tsoho, akwai yaro, akwai mabukaci wanda yake da buƙata, wani ma so yake tafi hira wajen budurwarsa, idan ka yawaita a sallah zai ta tunani nata, sai shi saboda haka ku sassauta. Amma idan za ka yi sallah ga kanka, ya ce shikenan mutum sai ya ta yin sallarsa doguwa kuma yanda ya ga dama. Sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana gaya mana a hadisin Muslim, tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya je Ta'if aka yi masa wannan jafa'i idan aka jajjefe shi, Jibril ya zo wajensa yake ce masa ga mala'ikan duwatsu nan Allah ya hore shi a ƙarƙashinka, duk yanda kake so ka umarce shi.
Ya ce ni ne mala'ikan dutse, Allah ya sa ni a ƙarƙashin umarninka, in ka so zan murgino musu duwatsun nan ya faɗo a kansu. Ya ce a'a, watakila daga tsatsansu a samu wanda zai bautar Allah ba zai tara bautarsa da wani ba. Saboda haka haka aka yi. Abu Huraira yana cewa lokacin da wannan kabilan Daus suka yi wa manzan Allah jafa'i, cewa aka yi manzan Allah ka musu addu'a mana, ya ce a'a, inni lam ub'ath la'anan wa inna ma bu'istu rahma, ni ba an aiko ni ba ne mai tsinuwa bare na tsine wa wasu, ni an aiko ni ne rahama ga talikai, saboda haka ni rahama ne. Wannan irin wannan riwayan, akwai riwayan da aka yi wanda shi kansa Imam Muslim ya kawo ta da Al-Bukhari ma, lokacin da aka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta fadar Allah Ubangiji madaukakin sarki da yake ba da labarin Annabi Ibrahim, inda Annabi Ibrahim yake cewa rabbi ja'al hazal balada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Bayan ya karanta wannan, manzo Allah ya sake karanta ayar da Allah Ubangiji yake ba da labari akan Annabi Isa, inda yake cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Da ya faɗi wannan magana sai aka ga manzon Allah yana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya aiko Jibril ya ce ka tambaye shi, duk da Allah ya sani, tambaye shi me yake sa shi kuka ne. Ya zo ya ce manzon Allah, Allah yana tambaya me yake sa ka kuka ne? Yana cewa al'ummata, al'ummata nake ji, al'ummata nake ji. Allah ya ce ka gaya masa inna sanurdika fi ummatik walan nasu'ak, mu za mu yarda da kai ka ji ka gamsu cikin abin da za mu yi wa al'ummarka, ba za mu munana maka ba a cikin al'ummarka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da yake yi kenan, tunawa yake yi da al'umma a cikin kowane mawqif na cikin mawaƙif ɗinsa. Kaga rahama ne baki ɗaya. Manzon Allah ya zama rahama har waɗanda ba muminai ba, domin da ba dan zuwan manzon Allah ba in suka ce sun ƙi da azaba za a yi musu. Amma me zai faru? Sai ba a yi haka ba. Ibn Jarir at-Tabari yana riwaya daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma, lokacin da waɗannan mutanen suka faɗa, mutanen Makka suka Quraishawa suka ce ya Rasulullah, ka maida mana dutsen Safa ya zama dutsen zinari, in kai haka za mu yi imani gare ka. Suka jero masa abubuwan da suke so ya musu a cikin suratul Isra. Wa qalu lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa'a kama za'amta alaina kisafan aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila aw yakuna laka baytun min zukhrufin aw tarqa fi as-samaa'i wa lan nu'mina liruqiyyika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Allah subhanahu wataala da ya ga ba za mu yi imani da kai ba har sai ka fitar mana da wannan abun, ruwa ya riƙa bubbuga min al-ardi yanbu'a, ko ka zama kana da gona ta nakhilai da binai da inabi, kuma ita ma ka feso ka kwaranya wata korama a ciki ta tsakanin wannan gonar, ko ka zama kana da wani gida na Zukhruf, kayan ado da kwalliya wanda za a yi shi da lu'lu'i ko da zinari, a riƙa kallo kallin shi tun daga nesa. Autar kafis sama'i, ko ka hau sama muna kallon ka kana tattakawa kayi sama. Walan numina lurqika, in kai hakan ma ba za mu yi imani dan ka hau din ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka saukar mana da littafi da kaje saman ka sauko mana da littafin da za mu riƙa karantawa. Wai ga alqur'ani ya buwaye su fa, wai kaji malam an kasa kawo aya ɗaya, wai ana neman wani alqur'ani kuma wani abun a taho da shi. Autar kafis sama'i walan numina lirqika hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Manzo Allah ya ce idan aka sauko da wannan abun za ku yi imani? Suka ce za mu yi imani. Jibril ya zo ya ce masa ya Rasulallah, ka sani idan aka saukar da wannan abun ba su yi imani ba, to fa lalle azaba za a yi. Wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwalun. Wa ataina samudan naqata mufsiratan fa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Ba ma aikowa aya sai tsoratarwa. Idan aka aiko aya aka ƙi, to ba abin da zai biyo baya sai azaba. Saboda haka sai ce to abin da nake so yanzu zan baka zaɓi ya Rasulallah. Allah ya ce a baka zaɓi, a buɗe musu ƙofar hakan ɗin, safa ɗin da duk abin da suka nema ya zama zinarin ya zama, Amma in suka kafirce fa azaba za a yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a Jibrilu, a kyala wannan abun, a buɗe babin tuba da rahama, abun da nake so kenan. Su ta ƙaryata nin ina yafiya, wata rana Allah zai fitar daga tsatsansu wanda zai yi imani da Allah, ba zai tara bautarsa da wani ba. In an yi haka shikenan, yanzu in aka gama da su ai an tafi da su kenan. Kaga rahama sai za manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ba halakar da su ba duk da ƙaryatawar da suka yi. Kuma Allah Ubangiji ya faɗa a cikin suratul Anfal da yake cewa wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi azabin alim. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Shine Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda rahamarsa ba yanda za a yi azaba muddin yana nan. Idan ya tafi ma sai ya bar mana azaba, a sai bar mana wani abun da ba yanda za a yi azaba ta same mu in muna yin sa. Shine wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. In dai ana istighfari, da can muna da wannan garabasar, manzo Allah yana tsakanin mu ba za a halakar ba. Haka abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akai yake cewa na roki Allah wasu abubuwa, ya bani biyu ya hana ni ɗaya. Yace na roke shi akan kar ya halakar da al'ummata da shekarun fari irin wanda ya yi wa mutanen Yusuf da kuma mutanen Annabi Musa, walaqad akhadna ala fir'auna bis-sinina wa naqsin min as-samarati. Kaga wannan su ma an musu haka. To amma ya ce sai ya ce mun to na karɓa, ba zan halakar da su daga wannan ba. Yace na roke shi kar ya halakar da su da dulmiyewa da ruwa kamar yadda ya yi wa mutanen tufa na mutanen Annabi Nuhu. Nan ma ya ce mun na amsa maka. Yace wasu altuhu Allah ya ja'ala ba'sahum bainahum famana aniha. Yace amma da na roƙe shi akan kar ya sanya fada da rikici da hayaniya da matsala a tsakaninsu, kar su riƙa yi, ya ce wannan kan sai ya hana ni. Shi yasa ake ta fama da wannan abun da ake ciki. Wannan ya ce wannan bai daidai ba, wannan ya ce wannan bai daidai ba, wannan yanzu zaka ga ana fada saboda sa riga kawai, wani ya sa fara, wani ya sa baka ranar Juma'a, shikenan kaga wannan abun ya zama matsala. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne gare su tunda ba a halakar da su ba. Da ba dan haka ba waɗanda suka yi irin wannan abun halakar da su ake yi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah bai halakar da mu ba, bai halakar da al'ummarsa ba, duk da sun ƙaryata a wannan lokacin. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa zan shigo sallah da niyyar zan tsawaita ta, sai in jiyo kukan yaro a baya, sai na sassauta wannan sallar saboda kan na tsananta wa mahaifiyarsa. Saboda khairun shine yafi mimma yajma'un daga abin da suka tara. Kaga huwa na farko, huwa wannan fadalar da rahama din to yafi duk abin da suka tara. Huwa wannan zuwan da Allah Ubangiji ya kawo muku wannan abun, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. To wannan zuwan da aka zo muku na wannan abun fadalan Allah ne, da fadalan Allah da rahama. To wannan abun yafi daga dukkanin abun da za ku tara. Shine na gaya mana shi Ibnu Amir ya ce huwa khairun mimma tajma'un, kamar yadda na gaya mana ga riwayar da aka yi daga Ubay ibn Ka'ab. Shine shi Ash-Shatibi din yake cewa wa khataba fiha yajma'una lahu mula. Da Ibnu Zakwan da Hisham da Ibnu Zakwan su suka karanta, su ko sun ruwaya ne daga Ibnu Amir, shi ya karanta shi da mimma tajma'un, abinda ake magana kenan a kansa. Shine na gaya mana shi ma Ruwais haka ya karanta a cikin wannan. To kenan yaya za a yi farin ciki da rahamar Allah da ni'imarsa idan ya bayar? Kowa gwargwadon yadda zai iya yi zai yi. Na'am. To wannan ayar dai gobe dole akwai sauran karatu a cikinta akan haka. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Idan fadalar Allah da rahamar Allah Allah ya baku, to ku yi farin ciki da wannan ne za su yi farin ciki, ya fiye musu daga dukkanin abin da za su tara. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. بسم الله أكرمك الله. بسم الله.